Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
So in ya fito, kar da kike hutar wa wani. Ƙauna ki mun, za mu zamo hanta da jini. Zan baki dukan kulawa ta, duba ki gani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Da Sauran Kallo wanda Zainab Zizin Fasaha ta wallafa. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda Hajiya Firdausu da Hajiya Hadiza da kuma Zara suka je gurin bogansu ya ba su magani, inda ya faɗa musu ga yadda za a yi amfani da shi. Sannan ya jaddada musu cewar idan aka kuskure aka yi amfani da maganin ba yadda ya ce musu ba, to fa dukkaninsu za su shiga matsala. Jin ƙarar motar da Zara ta yi ya sa ta saurin fitowa da maganin, ta barbaɗa shi a bakin ƙofa, don dama malam ya ce mata ta tabbatar ta saka shi a bakin ƙofa, kuma Kalifan ne zai fara tsallakawa. Bayan Khalifa da Yunus sun fito daga cikin motar, sai Khalifa yake cewa Yunus, "Kaga malam, dakata, ka bar mai gida ya fara shiga cikin gidansa kuwa, naga kana wani azarbaɓi." A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Ja Khalifa yayi ya tsaya a daidai bakin ƙofar shiga falon gidan. Sakamakon tunowa da yayi, ya manto da gift ɗin da Yunus ya siyo ya bashi, ya ce ya bawa Madam Hindi kyautar bikinsu. Kuma gashi ya baro shi a cikin motarsa. Jiya Yunus ya ce, "Ya dai malam, naga ka ja ka tsaya mana a hanya, uwa an ɗaure ka a wajen. Idan ba za ka wuce ba, ni ka bani hanya na wuce. Don wannan ƙamshin girkin ya min kama da na headache." Dafe baki yayi ganin Khalifa ya juyo yana watsa masa harara. Cikin dariya Yunus ya ce, "Au, sorry, na manta ne oga, ina son na ce Queen Hindi ne fa. Wannan ƙamshin girkin na san kalar nata ne, don kuwa na san ƙamshin girkinta tun tana gida. Wallahi kuwa friend, yawuna har ya gama tsinkewa. Please ka wuce mu je." Hararsa Khalifa yayi, sannan ya ɗan saki murmushi tare da faɗin, "Kai dai ka sani da tarin kayan kwaɗayinka kawai. Ni kai da lollipop ɗin ma a fannin kwaɗayi wallahi ban san wane ne gwani ba." Yayi maganar yana mai niyyar komawa da baya. Dariya Yunus yayi ya ce, "Eh, mu je dai, ba komai malam." Bin Khalifa yayi da kallo ganin ya juya yana tafiya. Hakan ya sa shi cewa, "A'a, yaya, fita za ka yi ne ka bar ni a nan kuma?" Daga can nesa inda Khalifa yake ya ce, "Shiga ciki ka jira ni a falo. Gift ɗin nan naka na manta, zan ɗauko don na baiwa mai shi abinsa." Yunus ya ce, "Ok, shikenan." Kai tsaye kuwa Yunus ya ɗaga ƙafarsa ta dama ya kutsa kansa cikin falon gidan tare da sallama a bakinsa. Yana faɗin, "Masu gida, ga mu mun ƙaraso." Yana gama faɗin hakan ya sa ƙafarsa ya ida tsallakowa ya shiga falon gidan. Wanda a daidai wannan lokacin ne Hajiya Hadiza da ke zaune kusa da Hajiya Firdausi a nan gidan Alhaji Muktar ɗin. Don daman tana gidan tun da suka dawo. Don cewa ta yi ba za ta bar gidan ba har sai sun ji waya daga Zara idan Khalifa ya dawo ya tsallako domin shigowa gidan, sannan hankalinsu zai kwanta. Aiko daidai lokacin da Yunus ya shiga falon, a nan take Hajiya Firdausi da Hajiya Hadiza suka kurma wani uban ihu, suka mimmiƙe tsaye suna bulayi tare da ƙanƙame junansu, wanda suke ji uwa ana balbala musu zazzafan garwashin wuta ko ta ina a jikinsu. Gwara kawunansu suka dinga yi a bango suna ihu gami da cizgar gashin kansu. Suna kuka don hankalinsu kuwa ƙoƙarin gushewa yake yi kwata-kwata daga cikin jikinsu. Da gudu Dadi Muktar ya sauko ƙasa jin wannan ihun da yake yana cikin bedroom ɗin shi. Fitowarsa kenan daga banɗaki yana ƙoƙarin shiryawa domin ya je gidan ƙanin nasa su ci abinci kamar yadda suka saba. Yana saukowa ƙasa, abin da ya gani ne na faruwa da su Hajiya Hadiza ba ƙaramin tayar masa da hankali yayi ba. Musamman yadda ya ga suna takumar junansu, suna dukan fuskokinsu. Jini na fitowa ta baki ta hanci gami da turawa junansu mummunan zagi na wulaƙanci iri-iri, kuma suna aibata junansu. Ayaru ɗaya ke cewa, "Kai, subhanallah, Hajiya, me ke damun ku haka? Da girman ku haka kuna abu na ƙananan yara marasa hankali?" Babu wanda ya kula shi a cikinsu don ba su ma san yana yi ba. Kasa raba su yayi, don haka jiki na rawa ya fito ya shaida wa Baba Musa mai gadi ya je marmaza ya kira masa Baba Ismail da Baba Yawale game da Dadi Salis. Da sauri kuwa Baba Musa ya fita shi ma a ruɗe don halin da ya ga Dadi Muktar ɗin a ciki. Ya san tabbas babu lafiya. Ai Baban Musa na barin wajen da gudu ya ga su Hajiya Firdausi da Hajiya Hadiza sun sheko sun fito daga gidan suna niyyar ficewa. Da gudun gaske kuwa Dadi Muktar ya je ya rufe ƙofar da sarƙa. Suna isowa kuwa suka yi wani mummunan karo da ƙofar. Tuni fuskokinsu suka ƙara fashewa, amma sam ba su haƙura da son fita daga gidan ba. Haka suka dinga hayewa saman gate ɗin uwa wasu ƙadangaru. Shi ko Dadi Muktar tagumi yayi daga tsaye yana kallon su.
Don zuwa yanzu kam ya tabbatar da cewa Hajiya Hadiza da matar tasa gamdakatar suka yi da baƙaƙen aljanu marasa imani. A kuma can ɗakin Zara, ita ma daidai lokacin da Yunus ya shigo falon gidan. Ai a nan take ta durƙusa tana kwarara ihu. Kankace me tuni ta yo ƙasan falo da gudu, wanda Hindu da ke shirin saukowa ƙasa ta jiyo wannan ihun daga ɗakinta, wanda hakan ya sa ta ƙarasa fitowa da sauri. Hatta Yunus ya firgita da ganin Zara yadda ta sauko ƙasa a guje. Tuni ta nufi ƙofa tare da bangaje Khalifa da ya shigo falon a lokacin, har yana watsar da gift ɗin da ke hannunsa. A ruɗe suka biyo ta gaba ɗaya ganin ihun da take yi. Kankace me har ta buɗe gate ɗin gidan ta fice, ta hau titi tana faman falfala gudu. Da wani mugun sauri kuwa Khalifa da Yunus suka shiga mota suka bi ta, yayin da suka bar Hindu a nan tsaye hankalinta a matuƙar tashe. Da ƙyar suka cin mata suka kamo ta suka sa ta a mota. Ganin yadda take fusge-fusge abin sai ƙara taɓarɓarewa yake. Hakan ya sa Khalifa ya nufi gidansa kai tsaye. Yana shiga unguwar kuwa ya ci karo da Alhaji Bala. Da sauri ya kashe motar a daidai gate ɗin gidansu. Ya je inda Alhaji Bala ɗin yake tsaye. Bayan sun gama gaisawa da abokansa yana ƙoƙarin wucewa gida shi ma. Khalifa ya yi ƙarfin halin shaidawa Alhaji Bala abin da ke faruwa da Zara, wacce ke cikin mota tana sakin ƙara. Duk ta farfasa glass ɗin motar, hannuwanta sai jini suke yi. Da sauri su Alhaji Bala suka kamo ta suka fito da ita daga cikin motar. Alhaji Bala ganin da ya gidan su Khalifa ɗin ya fi kurkusa, ya sa shi umartar Khalifa da su shiga cikin gidan kawai da ita, tunda ai duk gida ne. A haka suka yi mata kama-kama suka shiga ciki da ita. Don sauƙin su ma dare ne, babu mutane sosai a wajen. Kwata-kwata kasa bin su ciki Yunus yayi, dan gani yayi wannan abin da ya shafe su ne. Kuma ai komai yana buƙatar sirri. Shi yasa kawai yayi musu fatan alkhairi, ya joya da motar Khalifa ɗin ya wuce gida. Wani tashin hankalin Khalifa da Alhaji Bala suka riska lokacin da suka shigo harabar gate ɗin gidan. Suka samu su Hajiya Firdausu a zuba a ƙasa suna faman bulaye wa macizai, wanda da ƙarfin gaske Zara ta ƙwace kanta daga wajen su Khalifa. Da gudu ta yi sukuwa ta faɗa jikin iyayen nata. Tuni suka kace mai da faɗa suna yaƙar juna uwa mayin watan zakuna. Kankace mai tuni sun ƙara ɓata jikinsu sun yi wa junansu kace-kace da jini. Wanda da sauri Khalifa ya isa gaban babansa da ke tsaye har lokacin ya gaza magana. Nan ya riƙe shi hankali a tashe. Dadi, me ya faru ne da su momi suke wannan abin? Shigowar Baba Ismail ne da Baba Yawale game da Dadi Salis har ma da Mama Zainab. Dan da Baba Musa ya je gidan cewa yayi kowa ya zo in ji Alhaji saboda gigita da ya shi ma. To ganin su ne ya sa Khalifa yin shiru ya kasa ci gaba da maganar. Banda ma bugawa babu abin da zuciyarsa ke masa. Su kansu su Baba Ismail da suka ga halin da Hajiya Firdausu suke ciki sai da suka ɗimauta. Da ƙyar Dadi Muktar ya ja su Baba Ismail da nufin kamo Hajiya Firdausu da ta yi nasarar hawa ƙarshen gate ɗin da niyyar dirgawa ƙasa. Duk kuwa da tsawon gate ɗin, amma bata kula ba. Don ita kawai burinta a barta ta haura. Banda bugawa babu abin da zuciyar Khalifa take sake yi. Da sauri ya matsa ya kama gate ɗin yana hawa. Ganin da ya yi ta kusan silalawa ƙasa. Ga su Dadi duk sun kasa cin mata. Yana gab da isa inda take cikin ikon Allah suka ga kamar an yi sama da ita, nan kuwa ta faɗo ƙasa. Ƙafafunta suka karairaye da hannuwanta sai faman gilu-gilu suke yi suna yawo gami da zubar jini. Da sauri suka zo kanta don a lokacin har ta sume saboda tsabar azaba. Kuka Khalifa yake yi ya durƙushe a gaban babar tasa ya kasa furta komai sai faman girgiza ta kawai yake yi. Da kyar suka samu suka yi mata kama-kama suka shigar da su cikin gidan, wanda Hajiya Hadiza da ‘yarta suke ta sakin ihun kuka har lokacin suna fusgar gashin kansu tare da dukan jikinsu suna yaga da haƙora, wanda nan take suka yi wa jikinsu kace-kace da jini, yayin da Hajiya Firdausu ke sume har a lokacin. Da sauri Baba Yawale ya umarci Khalifa da ya je ya kawo masa ruwa a cikin kwano. Nan da nan da gudu kuwa Khalifa ya je ya kawo masa ruwan. Baba Yawale ya karɓa ya dinga addu'o'i a cikin kwanon ruwan yana tofawa, yana gamawa kuwa ya miƙe tsaye ya watsa musu gaba ɗaya a jikinsu. Nan take kuwa Hajiya Firdaus ta farfaɗo, su kuma suka daina sumbatun, sai ma ji da suka yi kamar ana babbaka su sakamakon saukar addu'o'in da suka ji a jikinsu. Ai kankace me suka ƙara ƙwalla wani uban ihu, suka zube a wajen babu wacce ke motsi a cikinsu sama da daƙiƙa 10, banda sauke numfashin azaba babu abin da suke yi. Zuwa can suka miƙe zaune suka dinga bin jama'ar wajen da kallo ɗaya bayan ɗaya. Hajiya Hadiza na ɗora idanuwanta akan Alhaji Bala mijinta, nan take ta fashe da kuka tana faɗin, Alhaji Bala, ka yafe min bisa kalar mummunar cutarwar da na yi maka a rayuwa, ta hanyar bin malamai da 'yan tsubbu duk a kanka, wanda hakan har ta kai ga na raba ka da 'yan uwanka, kuma na yi maka asirin da ya sa ka ƙi jininsu baki ɗaya.
Sannan kuma ni ce na yi asiri da har na mallake ka, wanda dukkan abin da na ce maka za ka yi min shi babu musu. Wanda a haka a wajen bin malaman nawa har na samu wani malamin tsubbu wai shi Malam Lamma yana ci gaba da yi min aiki a kanka, kuma muna harkar alfasha da shi, wanda a haka ne har na samu cikin Zara da shi. Sanin da na yi cewa kana son haihuwa ido rufe a lokacin, shi yasa na faɗa maka ina ɗauke da cikin Zara a lokacin, wanda kai kuma ka yi tunanin cikinka ne. Shi ne a lokacin kuma Malam Lamma ya ƙara min wani aiki wanda sai da aka yanka shanu 10, jarakuya 10, bunsuraye su ma 10 sannan aka yi aikin, wanda aikin an yi shi ne akan duk wata kadara taka na gaje ta na kuma mallake ta. Kuma hakan aka yi. Musabbabin abin da ya jefa mu cikin wannan tashin hankalin a yau ba komai ba ne face Hindu da iyayenta da kuma duk wani wanda ke da saka hannu a cikin al'amarin aurenta da Khalifa. Haka muka faɗa wa Malam Lamma kuma ya amince ya ba mu magani da gargaɗin cewa kada a samu kuskure a wajen aikin da kuma maganin, don in dai aka samu akasi Khalifa bai ƙetare maganin ba har wani ya ƙetara, to za mu shiga taskun bala'i da masifu kamar yadda shi malamin ya faɗa mana. To mun san tabbas Zara ta saka maganin ba daidai ba, shi yasa hakan ta faru da mu. Don Allah Alhaji ka yafe min dukkan abin da na yi maka, don na san alhakinka ne yake bibiyata. Wayyo Allah! Suka sake fashewa da wani ihun kuka dukkaninsu. Alhaji Bala tun lokacin da Hajiya Firdausi take wannan maganganun, jikinsa ya dinga rawa da karkarwar cin amanar da Hajiya Hadiza ta yi masa a rayuwa. Amma shi ne don bata da kunya take neman gafararsa. Ai da gudu suka ga Alhaji Bala ya fusgo Hajiya Hadiza, ya dinga buga ta da bango yana nana ta da ƙasa tana ihun neman ceto. Wanda nan ma Zara ta miƙe babu zato, suka ga ta je gaban uwar tata, ta danne ta tare da shaƙota daga kwancen da take. Wanda da ƙyar su Dadi Muktar suka janye shi domin kuwa yana niyyar kashe ta. Zara kuwa maye gurbin Alhaji Bala ta yi ta sake shaƙe uwar tana kuka tana cewa kin cuce ni, kin ɓata min rayuwa, ashe dama ni ba 'yar daɗi ba ce, shegiya ce, wallahi to ni ce ajalinku daga ke har tsinannen bokan mahaifin nawa da kika yo cikina a wajensa. Ganin da suka yi tana niyyar ƙarasa uwar tata, hakan ya sa su Dadi Salis saurin janye Zara daga jikin uwar tata wacce idanunta duk sun fiffito waje saboda azababban zafin da ke ratsa ta ko'ina a jikinta. Zara ko sai kuka take tana darjewa tana cewa ita su sake ta ta raba uwar tata da duniya. Hajiya Firdausu kuwa duk abin nan da ake yi ma ta makure kanta waje ɗaya tana kuka saboda yadda take jin cikinta kamar ana daddatsa mata 'ya'yan hanjinta. Gashi ko motsi ta kasa yi saboda duk jikinta babu inda babu karaya. Jiyowa suka yi Hajiya Firdausu na cewa, to ke Hajiya Hadiza me ma kika aikata? Dukkan abin da kika aikata bai kama kafar abin da na aikata ba, ni da har kisa sai da na aikata, laifuka munana babu wanda ban aikata ba. Babu shakka ina ji a jikina babu ni babu samun rahamar Ubangiji, domin waɗanda na zalunta ba sa duniyar ma gaba ɗaya. Wayyo Allah, kai cona ni Firdausi. Na sani babu wanda ya jefa ni a wannan mummunar hanya in ba mahaifiyata ba. Ina roƙa mata Allah da ya ƙara mata nauyin ƙasa. Fashewa ta yi da kuka wiwi ta kasa ma ci gaba da maganar. Da sauri Baba Yawale ya ce, kash, subhanallahi Firdausi, ai dukan abin da mahaifiyarki ta aikata bai cike mata wannan mummunan fatan ba. Cikin kuka sosai Hajiya Firdaus ta ce, na yi mata ɗin Yawale, na rantse da Allah ba zan yi mata addu'a ba, don bata cancance ta ba. Baka san abin da ta yi a duniyar nan ba ne, shi yasa kake cewa na yi mata addu'a. Kamar abin hauka sai kawai suka ga kukan Hajiya Firdausi ya koma wata mahaukaciyar dariya. Dariya take yi sosai irin ta fitar imanin nan. Nan take kuwa cikin haukar dariyan tata ta hau watsa musu ɓoyayyen sirrinta na munanan gaske. Tun daga farkon zuwansu wajen Maraƙus ita da uwarta, saboda a raba Muktar da kowa nasa, har kawo kisan da ta yi wa su Baffa da Inno ta hanyar guba da ta saka musu a cikin abinci. Tana gama faɗin hakan ta sake sakin wani ihu lokacin da ta ji ciwukan jikinta na yi mata wani mummunan zafi. Daga Alhaji Muktar har Khalifa gaba ɗayansu dukkaninsu mutanen da ke gurin sai da suka yi suman wucin gadi, har da Khalifa kuwa da yake ƙaraminsu. Domin kuwa tsananin mamakin abin da Hajiya Firdausin ta gama furtawa suke. Daga kan Dadi Muktar har kawo Baba Ismail da Baba Yawale, babu abin da suke jin zafi a jikinsa fiye da kisan su Baffa. Babu wanda ya ankara da ganin tashin Dadi Muktar, sai dai ganin da suka yi ya dawo da wata sharbebiyar wuƙa ya nufo Hajiya Firdausin. Wani mugun ihu Hajiya Firdausu ta saki, don ita kaɗai ta ga ya nufo ta da wuƙar tsirara. Tabbas ta san tata ta zo ƙarshe yau, don abin da ta jima tana ta shukawa shine yake tambayar ta a yau ɗin nan. Gashi ba za ta iya koda motsawa ba, ballantana ta samu ta tsere.
Da sauri su Dadi Salis da Baba Yawale gami da Khalifa suka daddafe Dadi Muktar ɗin da jikinsa ke rawa yana fidda gumi gami da zubar hawaye kamar yaro. Haka Dadi Muktar ya koma kuka yake yi sosai yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika Firdausi kin cuci rayuwata. Kin min taban da ba zai taɓa gogewa daga cikin zuciyata ba. Kin raba ni da ɗan uwana na tsawon shekaru. Amma duk da haka hakan bai miki ba. Sai da kika dangana da kashe min iyayena ta hanyar zuba musu guba a cikin abinci." Wani kuka ya sake fashewa da shi tare da isa gaban Baba Ismail. Ya riƙe shi da ƙarfi tare da ci gaba da kukan kamar lokacin aka yi rasuwar. Don abin sabo fil ya zo musu. Don shi ma Baba Ismail banda kukan babu abin da yake yi. Haka ma Mama Zainab da ta tuno zaman daɗi da suka yi da sai Inno. Cikin rawar murya Dadi Muktar yake cewa, "Wallahi ƙanina ba zan taɓa yafe haƙƙin su Baffa ba. Ko da dukiyata za ta ƙare gaba ɗaya sai na ga an zartarwa da Firdausu hukuncin kisa ita ma, sannan hankalina zai kwanta. Ba zan yafe miki ba Firdausi. Don haka mataki na farko da zan ɗauka a kanki shine ki je na sake ki saki uku." Ai wani kuka mai ƙarar gaske Hajiya Firdausi ta saki tare da faɗin ta shiga ukunta, ta lalace. Ita kam Allah wadai da rayuwarta. Haka ta yi ta faman faɗa. Tuni Khalifa ya tsuguna a ƙasa tare da dafe kansa yana kuka sosai. Yana tunani a ransa, wai yanzu mahaifiyarsa ce ke da waɗannan munanan halaye. Gaba ɗaya ji ya yi duniyar ta yi masa mummunan duhu. Banda dokawa babu abin da zuciyarsa ke yi masa. Lokaci ɗaya ji yake yi kamar zai bar duniya saboda tsantsar tashin hankali. Wata katuwar murya suka jiyo a waje tare da bankaɗo gate ɗin gidan an shigo. Kafin su yi wani motsi sai ganin Malam Lamma suka yi ya faɗo falon. Daga shi sai ɗan tofi a jikinsa. Hajiya Hadiza na ganinsa. Tuni haukanta ya ƙara tuburewa, ta miƙe tsaye tana ƙyalƙyalewa da dariya tana faɗin, "A'a Malam Lamma, ke Zara zo ga ubanki nan ya zo zai tafi da ke." Katsewa maganar tata ta yi babu shiri lokacin da ta ji Malam Lamma ɗin ya zuba wani uban ƙara tare da buɗe hannuwansa sama yana faɗin, "Ɗan tsito, ka sauƙaƙa min wannan bala'in da kake min a jikina. Wai hi hu hu." Tuni suka ga an ɗaga Malam Lamma an buga shi da ƙasa tare da curewa aka kanannaɗe shi waje guda. Jini na fita ta bakinsa da hanci da kuma kunne. Don wannan faɗuwar da baƙaƙen aljanu suka yi da shi ƙasa har sun fasa masa ƙwaƙwalwar kansa. Kowa ja da baya ya yi ganin yadda wuta ta fara ci a jikin Malam Lamma. Da gudu suka ga Malam Lamma ya miƙe yana ƙwala ihu yake cewa, "Na rantse da Ubangiji Allah mai gaskiya ba zan mutu a wulaƙance ni kaɗai ba." Babu zato suka ga kawai ya kwashi Hajiya Hadiza da Zara ya fice waje da su. Su ko ihu kawai suke yi suna neman barin jikinsa, amma ya riƙe su gamgam kamar danƙo. Da yake Malam Lamma sangame man mutum ne. To ganin haka ya sa su Dadi Muktar suka yo waje da gudu suka biyo su. Sai dai ina, Malam Lamma gudu yake yi sosai. Kankace me sai ga Malam Lamma, Hajiya Hadiza da kuma Zara sun fada cikin wata tsohuwar rijiya mai zurfin gaske, wacce babu komai a cikin rijiyar face gaggagaggan duwatsu. Duk da an rufe rijiyar da wani ƙarfe, amma zuwan Malam Lamma ɗin duka ɗaya ya mata da ƙafa ya sa murfin ya ɓalle har suka yi nasarar faɗawa ciki. Wanda ƙara ɗaya Hajiya Hadiza da Zara da shi malam ɗin suka yi a cikin rijiyar ba su ƙara yin wata ba. Tuni mutane suka fara taruwa a wajen ana salati. Dadi Salis ne ya yi ƙoƙarin fiddo wayarsa nan take ya kira fire service. Babu ɓata lokaci kuwa sai ga motarsu ta zo. Suka shigo cikin unguwar a guje ana ta jiniya. Kankace me har an saka igiyoyi da fitilu an shiga cikin rijiyar an fito da su gaba ɗaya jikinsu ya ratattake. Rai kuwa baƙon duniya tuni ya yi hijira daga jikinsu duk su ukun. Ganin wannan tashin hankalin ne na yadda gawarwakin Hajiya Hadiza ya cakuɗe waje ɗaya, uwa sun yi hatsari mota ta murje su. Ba a gane komai sai fuskokinsu, jini sai faman malala yake a wajen. Haka ne yasa wasu daga cikin mutanen suka dinga yanke jiki suna faɗuwa ƙasa a some saboda tsabar firgici da tsoron Allah da yake ƙara ratsa zukatansu. Yayin da wasu daga cikin mutanen kuma suka dinga guduwa saboda gigicewa, ganin babu yadda za a yi a iya kwashe su daga wajen ba tare da an bar wani ɓangare na jikinsu ba. Cikin dauriya Baba Yawale da sauran tsirarin mutanen wajen suka harhaɗa gawawwakin waje ɗaya, suka yi alwala nan take suka yi musu sallah, sannan aka haƙa rami mai zurfi a wajen aka zuba su tare da mai da ƙasa aka rufe ruf, iyakar tasu kenan. Abin da ya bawa mutane mamaki shine yadda ƙirƙiri Alhaji Bala ya ƙi sallatar matar tasa da ‘yarsa. Haka dai kowa ya kama gabansa ana maganganu, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Su Khalifa wajen Hajiya Firdausi suka koma. Khalifa na kuka yake faɗa mata mutuwar Hajiya Hadiza. Ai tuni Hajiya Firdausi ta ƙara zarewa.
Babu arziki Khalifa da Dadi Salis da Baba Yawale suka nufi asibitin su Khalifa da ita. Dan ƙirƙiri kuwa Baba Muktar ya hana su Baba Ismail bin su, shi ma ya ƙi zuwa kuma. Dan a duniya ba shi da babban maƙiyin gaske na bugawa a jarida da ya wuce Hajiya Firdausi. Don kuwa ko sunanta ya tsana, ballantana ya tuna sun yi wata rayuwa a baya. Ko da Khalifa suka shigar da Hajiya Firdausi asibitin emergency, aka wuce da ita aka kwantar da ita akan gado, wanda a kusa da gadon nata har wani Krista shi ma yana kwance a galabaice ba shi da lafiya. Tashin farko Khalifa da ya fara bincike ya ga dole sai an yanke wa Hajiyar tasa ƙafafunta duka biyu da kuma hannuwanta, sannan ne za ta samu nutsuwa saboda shugan da ke ɗauke da shi. Don haka yana kuka ya sanar wa su Dadi Salis. To babu yadda suka iya, haka suka yi ta tausar Khalifa akan yayi hakan ko don nema mata sauƙi akan raɗaɗin da take ji. Kuka take yi sosai gami da yagar naman jikinta ɗanye tana ci. Dole ta sa Khalifa ya yi mata allurar bacci tare da sanyo kayan aiki. Ya dawo ya fara aikin cire mata ƙafafun nata yana kuka sosai. Sai da ya gama tsaf wajen ƙarfe 3 na dare, sannan ya sa bandeji ya nannaɗe wuraren. Sannan ya yi saurin komawa wajen su Dadi Salis ya zube a jikinsu yana kuka sosai. Haka suka dinga rarrashinsa har suka ji an yi kiran sallar asuba. Da ƙyar suka je suka yi sallah a cikin masallacin asibitin. Ƙarfe 7 na safiyar ranar sannan suka baro masallacin suka shigo ɗakin da Hajiya Firdaus take kwance, wanda suna shigowa tana farkawa. Ganin da ta yi jikinta ya koma dungu, kawai ta fashe da kukan nadama na abin da ta aikata a rayuwarta. Kankace me tuni idanunta suka kakkafe tana kyarma. Da gudu Khalifa ya je ya rirriƙe ta yana kuka yake kiran, "Inna lillahi, Momi ki tashi, ki tashi dan Allah, ki haƙuri ki tashi. In dai kika tashi, na yi miki alƙawarin zan je gaban Daɗi na durƙusa, na yi ta roƙonsa har sai ya yafe miki, kin ji?" Haka Khalifa ya yi ta sumbatu, hatta su Baba Yawale da Dadi Salis da 'yan uwan wannan Kirista ɗin da ke jinyarsa ba su san lokacin da hawayen tausayin Khalifa suka dinga fito musu daga cikin ƙwayar idanunsu ba. Da ƙyar Dadi Salis ya tayar da shi daga wajen, wanda sosai Baba Yawale ya lura da Hajiya Firdausi magagin mutuwa kawai take yi. Da sauri Baba Yawalen ya ƙaraso daidai saitin kunnenta yana laƙana mata kalimatu shahada. Amma ina, ta yi ta yi ta buɗe bakinta amma ta kasa. Uwa an datse mata bakin haka take ji. Haka Baba Yawale ya yi ta maimaita mata kalimatu shahada amma ta gaza karɓa. Duk da ya fahimci tana son maimaitawa amma Allah bai bata ikon yin hakan ba. Abin mamaki da al'ajabi, sai suka ji kawai wannan Kirista da ke kusa da gadon Hajiya Firdausin shi kuma yana nanata kalmar shahada da ya ji Baba Yawale na son Hajiya Firdaus ta faɗa, amma ta kasa. Cikin mamaki Baba Yawale ya tambayi 'yan uwan Kiristan nan yake ce musu, "Daman ɗan uwan nan naku musulmi ne?" Nan take suka ce masa a'a, kawai dai sun sani yana yin wasu 'yan al'adu masu kama da na musulmai. Wato kullum safiyar Allah yana ba da sadakar kuɗi ga ƙananan yara. Sannan idan sallar ta zo, wato Kirsimeti, yana sawa a dafa abinci wanda babu nama a ciki ko tsoka ɗaya, ya sa a dinga kaiwa gidajen musulmai maƙotansa. Da muka tambaye shi me yasa yake yin wannan abin, sai ya ce yana gudun zargi don kada musulmai su ga naman a cikin abincin ya sa musu shakkun cin abincin, saboda sun san suna yanka naman ne ba bisa ƙa'ida ba. Shi yasa yake sawa ake dafa musu abincin nasu babu nama. Ko da suka gama gaya wa Baba Yawale hakan, sosai ya yi mamaki, a ransa yake cewa lallai kam gaskiyar hadisin da ya zo akan faɗin cewa za ka ga mutum na aikata kalar aikin 'yan wuta, bai fi saura ƙirs ya rasu ba, Allah zai so shi da rahama, sai ka ga ya aikata kaɗan wanda zai sa ya shiga cikin aljanna. Haka ma mutum na aikata kalar aiki irin na 'yan aljanna, saura ƙirs ya rage zai mutu, sai kuma ka ga yana aikata aiki irin na 'yan wuta. Jin da suka yi mutumin nan yana gama maimaita kalmar shahada ya yi shiru idanunsa a sama, ya sa 'yan uwan fahimtar ya mutu. Tun suka fashe da kuka suna kiran Jesus. Sun jima suna kuka. Lokacin da suka zo za su ɗauki gawar tasa, sai Baba Yawale ya yi ƙoƙarin fahimtar da su cewa yanzu fa ɗan uwanku ba Kirista ba ne, tunda har Allah ya ba shi dama ya ambaci kalmar shahada, to su samo malaman addini a yi masa sallah. Amma ƙiri-ƙiri suka ce ba za su yi ba, tunda sun san ɗan uwansu Kirista ne. A haka suka fita, Baba Yawale na bin su da kallo, sannan ya dubi Dadi Salis ya ce, Allah ya so shi da rahama. Don haka dukan abin da za su yi masa ba zai sauya daga musuluncin da ya karɓa ba yanzu yanzun nan kafin ya mutu. A daidai lokacin ne suka ji wani nishi mai ƙarfin gaske Hajiya Firdausu ta ja, sannan ta mimmiƙe dungurmin jikinta, daga haka ta ce gagarin nan ta cika kenan. Allah sarki. Ai da gudu Khalifa ya je ya kankame gawar tata yana kuka sosai don kwata-kwata ya kasa magana. Jijjiga ta kawai yake yi, jikinsa na fidda gumi uwa wanda ya wanka.
Da ƙyar Baba Yawale ya janye shi, shi kuma Dadi Salis ya ja zani ya rufe ta har kanta. Yana kallonta da tunani a ransa yake cewa, ai shi kenan, iyakar taki ta duniya kenan ta ƙare. Yanzu ina yawon neman asirin naki yake? Babu. Allah ya kyauta ya shirye masu hali irin naku ko dan goban ku ta yi kyau. Girgiza kai yayi shi da Baba Yawale yayin da Khalifa ke dafa da bango, har lokacin hawaye basu bar zuba daga fuskarsa ba. Kallon gawar Baba Yawale yake yi a ransa ya ce, wannan fa shi ake kira da mummunan cikawa ba imani. Wa iyazu billah, Allah ya tsare mu da ita. Da ƙyar Baba Yawale ya sa Khalifa ya yi shiru har suka tallafo gawar tata shi da Dadi Salis suka saka ta a mota har suka iso cikin unguwar tasu, wato misalin ƙarfe 10 na safiyar ranar kenan. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ni ma na gane bayani naka akwai soyayya. Komai nisan jifa ƙasa za shi kayo duba.